Jaruman fina-finan Hausa wato Hadiza Aliyu, wacce aka fi saninta da Gabon, ta gurfanar da Bala Musa, wanda yake ma'aikacin gwamnati ne, gaban kotun majistare da ke zamanta a Dauraro da nan cikin garin Kaduna, bisa zarginsa da ɓata mata suna da yi. Inda ɗan sanda mai shigar da ƙara Inspector DW Luka ya ce laifin da Bala Musa ya aikata ya saɓa wa sashi na 317 na kundin Penal Code na shekarar 2017. Sai dai ko da alkalin kotun ya waiwayi wanda ake zargi ko ya ji zargin da ake masa, sai ya kyankyashe ƙasa ya ce ba haka yake ba. Inda nan take alkalin kotun mai shari'a Shamsuddin Suleiman Jafar ya tambaye shi, sai ya ce e. Na alkalin kotun ya ɗaura shi a hannun beli bisa wasu sharuɗoɗi da suka hada da mutum biyu wanda suke ma'aikata ne ga gwamnatin jihar Kaduna kuma mazauna ne a nan jihar Kaduna. A ƙarshe alkalin kotun ya ɗage sauraron ƙara har zuwa ranar 15 ga watan Nuwamban wannan shekara. Fitowarmu da kotu, shirin Kowane Tsuntsu ya je ta bakin lauyan da ke tsayawa jaruman fina-finan Hausa Mubarak Sani, inda ya mana ƙarin haske dangane da wannan shari'a.
Lauyan Hajiya Hadiza. Eh to, kamar rahoton da ya gabata a jiya ma mun sanar da ku cewa dama tun farko a shari'un da aka yi a baya, ko in ce a jawaban da aka yi a baya, mun sanar cewa babu wani alakarta da shi, kawai ɓata suna ne da sauransu. Jiya kotu da ta fahimci kawai ɓata lokacin mu suke yi da ba su yi niyyar su abin da ya kamata ba, kotu ce tun da haka ne bari ta sallami karan. Ta sallami kara kuma ta sallami ita wacce ake. Bayan an gama wannan ne shine shi ita mai shari'a mai tuhuma ta ce ita kuma ba za ta bar wannan ɓata sunan da ake mata ba, wanda kun sani an ɗauki abin a yanar gizo-gizo an ta yawo da su cewa macuciya ce, an zagi mutane da dama, sun zagi mai zagi, Allah ya tsine mata, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza, duk suna nan sun ta yin wannan abubuwan saboda ana zargin cewa a ita ce haƙƙinsa. Sannan shi kuma wanda ake tuhuma yanzu a gaban wannan kotu, an yi iya yadda za a yi domin ya fahimci kuskurensa, ya zo ya bada haƙuri, ya nuna cewa shi bai yi kuskure ba. To kuma shi zai daga cewa abin da ya fi dacewa shi ta nemi haƙƙinta.
A nasa ɓangaren, lauyan da ke tsaya wanda ake ƙara Barista N Murtala ya ƙi cewa uffa dangane da wannan ƙara, kamar yadda yake cewa ba abin da zai ci.
You supposed to say something at least because
I can decide not to grant any interview, and of which I said no.
Inda za a iya tunawa dai, a ranar Talata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Magajin Gari bai fatali da karar da Bala Musa ya shiga, inda yake zargin cewa Hadiza Gabon ta yi alkawarin cewa za ta aure sa, amma daga baya ta ce bata san da wannan zance ba. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Saini Baduko, Kowane Tsuntsu.